Cikakken sunansa shi ne Mohamed Salah Hamid Mahrous Ghali. An haife sa a ranar 15 ga watan Yuni na shekarar 1992 a garin Basyoun a ƙasar Egypt. Iyayen Mohamed Salah sun kasance masu matsakaita ƙarfi ne a garin na Basyoun da ke kudancin Cairo, babban birnin ƙasar ta Egypt. Lokacin yana yaro, ya tashi da son kwaikwayon Ronaldo Nazario na ƙasar Brazil da Zinedine Zidane, inda yake kwaikwayar yadda suke yanke-yanke a wajen ɗaukar horo. Salah ya fara buga wasan ƙwallon ƙafa a tawagar matasa ta ƙungiyar El Mokawloon yana ɗan shekaru 14, kafin daga baya ya ci gaba da wakiltar babbar tawagar ƙungiyar a shekarar 2010. Yanayin gudun da ɗan wasan yake da shi da kuma fasahar zura ƙwallo a raga ne ya jawo hankalin ƙungiyar Basel ta ƙasar Switzerland. Hakan ne ya sa ƙungiyar ta ɗauke sa zuwa gasar Swiss Super League a shekarar 2012, kuma ya taimaka ma ƙungiyar ta lashe gasar Super League na shekarar, kuma ya taimaka ma ƙungiyar ta samu gurbin shiga gasar Europa League, inda suka kai mataki na kusa da na ƙarshe duk a gasar wasannin ta shekarar 2012 zuwa da 13. A wannan kakar wasannin dai, Salah ya lashe kyautar zinari ta ɗan wasa mafi hazaƙa, wato tare da ƙungiyar ta Basel kenan. Amma a watan Janairun shekarar 2014, Salah ya kammala komawa ƙungiyar Chelsea ta gasar Premier League, inda ya yi fafutuka duk da matuƙar saka rai da ake da shi a kan ɗan wasan cewar zai nuna hazaƙa, amma hakan ya ci tura. Amma wasanni shida kaɗai aka fara da shi kafin ya tafi zaman aro a ƙungiyar gasar Serie A wato Fiorentina ta ƙasar Italiya a watan Fabrairun shekarar 2015. Amma abin al'ajabi shi ne, Salah ya nuna hazaƙa a ƙungiyar ta Fiorentina, haka kuma bayan shekara ɗaya Salah ya sake tafiya zaman aro a ƙungiyar AS Roma, ita ma ta gasar Serie A. Salah ya kammala komawa ƙungiyar AS Roma na dindindin a shekarar 2016 zuwa da 17, inda ya zura ƙwallaye 19 kuma ya ba da taimakon ƙwallaye 13 aka zura a raga. A ƙarshe aka zaɓe sa a matsayin gwarzon ɗan wasan ƙungiyar AS Roma na shekara. A shekarar 2017 ne Salah ya sake komawa gasar Premier League ta ƙasar Ingila, amma a wannan karon ba da tsohuwar ƙungiyarsa ta Chelsea ba, sai dai ga abokiyar hamayyarta wato Liverpool, inda ɗan wasan ya ba mara kunya sakamakon kasa nuna hazaƙa a zuwansa na farko a gasar Premier League ɗin da ya yi. Amma bayan Mohamed Salah ya koma ƙungiyar Liverpool ya nuna hazaƙa, inda Salah ya samu kyautar gwarzon ɗan wasan Afirka a shekarar 2017, sannan kuma ya bayyana a matsayin gwarzon ɗan wasan Premier League a kakar wasanni ta shekarar 2017 zuwa da 18, bayan ya zira ƙwallaye 32 a kakar wasansa ta farko a ƙungiyar Liverpool, inda ya kafa tarihi na zama ɗan wasa na farko da ya zura ƙwallaye masu wannan yawan a kakar wasanni ɗaya wadda ake buga wasanni 38. A ƙarshen kakar, Salah ya samu nasarar lashe takalmin zinari. Haka kuma a shekarar Salah yana cikin jerin 'yan wasan da suka fi ba da gudunmuwa wajen kai ƙungiyar Liverpool a wasan ƙarshe na gasar zakarun Turai, inda suka yi rashin nasara a hannun ƙungiyar Real Madrid da ci 3-1. Duk da cewar Mohamed Salah bai kammala wasan ba, inda ya samu rauni a minti na 30 da fara wasan. Hakan ya sa ɗimbin magoya bayan ƙwallon ƙafa na alaƙanta rashin nasarar da ƙungiyar ta yi da fitarsa a wasan bayan raunin da ya samu a wata maƙalewa da ɗan wasan Real Madrid Sergio Ramos ya yi masa a hammata. Kuma raunin ya fusata ɗaukacin magoya bayan ƙwallon ƙafa na ƙasar Egypt a shafukan sada zumunta da kuma shafukan yanar gizo-gizo. A kakar wasanni ta gaba, wato a shekarar 2018 zuwa shekarar 2019, Salah da sauran 'yan wasan Liverpool sun sake yin wani yunƙuri na lashe gasar zakarun Turai, inda suka samu nasarar lashe gasar bayan da suka doke ƙungiyar Tottenham a wasan ƙarshe da ci 2-0. A kakar wasanni ta shekarar 2020, Salah ya sake zama wanda ya fi zura ƙwallo a ƙungiyar ta Liverpool, inda ya zura ƙwallaye 19 sannan ya ba da ƙwallaye 10 aka zura a raga, inda a ƙarshen kakar wasannin ƙungiyarsa ta Liverpool ce ta lashe gasar Premier League karon farko cikin shekaru 30.
Mohamed Salah ya yi nasarar lashe kyautar takalmin zinari har karo uku a gasar ta Premier League a matsayin wanda ya fi kowane ɗan wasa zura ƙwallaye. Ya lashe kyautar takalmin zinarin ne a shekarar 2018 da 2019 da kuma shekarar 2022. Mohamed Salah dai ɗan wasa ne na tawagar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Egypt da yake wakiltar babbar tawagar ƙasar, wanda ya kasance ƙwararre wajen zura ƙwallo a raga, wanda hakan ya mayar da shi mai matuƙar muhimmanci a tawagar ƙasarsa Egypt da ke arewacin Afirka. Salah ya fara da wakiltar tawagar matasa 'yan ƙasa da shekaru 20 da kuma 'yan ƙasa da shekaru 23, sai dai ɗan wasan ya fara buga wasanni a babbar tawagar ƙasar ta Egypt a shekarar 2011. Mohamed Salah ya jagoranci ƙasarsa zuwa wasan ƙarshe na gasar cin kofin nahiyar Afirka a shekarar 2017, inda suka yi rashin nasara da ci 2-1 a hannun tawagar ƙasar Kamaru. A shekara ta gaba kuma, Salah ya taimaka wa ƙasarsa wajen samun gurbin shiga gasar cin kofin duniya da aka yi a ƙasar Rasha, kuma wannan shine karo na farko da ƙasar Egypt ta taɓa shiga gasar cin kofin duniya tun bayan da suka taɓa shiga gasar a shekarar 1990, wato shekaru biyu kafin a haifi Mohamed Salah kenan. Mohamed Salah ya zura ƙwallo biyu a wasanni uku da ya wakilci ƙasar a gasar cin kofin duniya a ƙasar Rasha, duk da cewa tawagar ƙasarsa ta kasa samun damar fitowa daga rukunin da take ciki. Mohamed Salah da tawagarsa ta Fir'aunawan Misira sun sake dawowa a gasar cin kofin nahiyar Afirka, inda suka ƙara kaiwa wasan ƙarshe, inda suka kara da ƙungiyar ƙasar Senegal, inda hallau suka yi rashin nasara da ci 4-2 a hannun tawagar ƙasar Senegal ɗin a bugun daga kai sai mai tsaron raga. To mai saurare, duka-duka takaitaccen tarihin ɗan wasan na ƙasar Egypt wanda yake taka leda a ƙungiyar Liverpool a nan zai tsaya. Ka kasance da tashar Kundin Wasanni TV domin samun sabbin tarihe-tarihen wasu daga cikin 'yan ƙwallon a harshen Hausa. Idan kana son ka ci gaba da samun sabbin labaranmu, ka danna mana alamar subscribe, sannan ka danna alamar ƙararrawa. Hakan zai baka damar samun sabbin shirye-shiryenmu na gaba da zarar mun ɗora. Kuma shirye-shiryen namu dai hallau sun haɗa da labaran da suka shafi transfer da kuma labaran gasar Premier League haɗe da La Liga, gasar Bundesliga ma kai haɗe da gasar Ligue 1 da gasar Serie A, sannan kuma haɗa gasar zakarun Turai wato Champions League da kuma Europa League.